Zuciya cika take da muhabba ta Sayyidina Rasulullahi. Shine kaga yadda nan Shehu ya ba mu labari, yake cewa sanda Shehu yake asibiti zai koma zuwa ga Allah a London, an ce da likita ya caje shi ya duba shi, ya ce sai binkito cewa wato akwai tsananin soyayya, wani abu da yake a cikin zuciyarsa wanda ya kafa a cikin zuciyarsa, yana nan a cikin zuciyarsa akwai abu haka, abin da likitoci suka binkito kenan. Yawa wanda jama'a da yawa fa ita wannan soyayyar ma fa wasu ita ke zame musu shahada saboda halin da suke ciki na soyayyar. Yawa wata kuma duk ita wannan abin ake nema. Na'am. Wata nafusi, sannan kuma ya ce wato turmutsitsina, munafasata, kishina da turmutsitsina matuƙar zamani fi wasilihi a cikin saduwa da annabi ne dukkaninsa. Duk turmutsina a cikin saduwa da manzon Allah nake yi, ba inda nake munafasa cikin saduwa da annabi. Wa huwa majalisi, ya ce shine abin zamana, wato duk inda ka ganni wato to ina tare da annabi. Duk inda ka ganni a cikin ruhina, a cikin zuciyata annabi nake ji. Ruhina ba abin da yake tunani in ba annabi ba, ba abin da yake gani in ba annabi ba, ba kunni na baɗini ba abin da yake saurare in ba shi ba, idona na hakikata ba abin da yake duba in ba shi ba. Shine mujalisi kenan. Duk inda ka gani to annabi nake ji, shi nake tare da shi, in ji Shehu Ibrahim. Na'am.
تطوفت في الآفاق
Yace ta ɗawwafta, na kekkewaya fil afaqi a cikin sasanni, ya ce ba inda ban kewaya ba, amma fa duk neman saduwa da annabi nake yi.
طالب وصله،
A wannan guraren da na kewaya duk ina neman saduwa da annabi ne.
وشد اقترابي،
Ya ce gashi bakunci na ya tsananta, to amma fa amintacce fa shine mai ebe min kewa.
والأمين موانس،
Duk da na ina cikin bakunci din, to ba inda nake samun kewa ta sai gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Falaisa raja'i fi tamami wisalihi, ya ce sa raina fi tamami wisalihi a cikin cikar saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falaisa qawiyan, bai zamo mai ƙarfi ba.
وليس رجائي
Shine labarin laisa din qawiyan. Sa raina cikin saduwa da manzon Allah falaisa qawiyan, bai zamo mai ƙarfi ba. Ma'ana ina ganin ma kamar ban isa in sadu da shi ba, ban isa in je in samu kusanci da shi ba. Wanda kaga wannan wato Shehu ya nuna mana yadda ake so muridi ya zama kenan. Ka dinga ganin ma baka kai ba, ka dinga gani ban isa in gan shi ba. Wannan zai sa ka kai ta ibada, kai ta aiki, kai ta aiki, kai ta aiki, kai ta yi masa salati. Yawwa, amma in kaga mutum ya zo, ni abin da nake so, ina so in mafarki da shugaba sallallahu alaihi wasallama, bai san lamarin annabi ba ne. Inda Allah ya buɗa masa lamarin girman shugaba, ba zai nemi wannan ba. Zai ji gabaki ɗaya yayi kaɗan ya tunkaru wannan hadarar, zai ji yayi kaɗan shi'awa, gashi kuma zuciyar tana cikin tafarfasa soyayyar, amma zai dinga ganin yayi kaɗan bai isa ba. To nan abin da shi nuna mana kenan, fa laysa raja'i, sa raina a cikin cikar saduwa da shi, fa laysa wuyan, bai zamo mai ƙarfi ba, saboda ina gani ban isa ba, ban kai ba. To wa inni anhu, amma kuma duk da hakan da nake gani, wa inni anhu lastu biya isi, ni ban zamo na ebe haso da shi ba, ban yanke ƙauna da shi ba, ina ganin zan sadu da annabi. To haka ake so ka dinga sa rai, ka dinga, amma ka dinga ganin baka isa ba. Kai dai kai ta salati, kai ta salati, kai ta zikiri, kai ta aikin annabi, kai ta alheri, kai ta soyayyar ya annabi, ka riƙe zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abinda zaka shigala da kenan, da tsananin mahabba, da tsananin koyi da annabi, da tsananin bin sunnar annabi. Dan in soyayya ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfi, ita ce take sanya gabbai sai mazaharin wato bin Allah sai bayyana a jikin gabbai. Shine su fa suke cewa hali. Ai ba wani abu ba ne hali, abin da yake cikin zuciyar ne sa'anan ganin asarinsa a gabbai. Yanzu abin da zuciyarka ta kulle shi, dole masu hikima su ganin yana balla. Idan zuciyar mutum bata da kyau, akwai hayaniya a ciki, sai ka ga zancensa ya fi magana, zai dinga magana akan hayaniyar.
Bakin mutum zai fi magana akan abin da yake cikin zuciyarsa, a hawalinsa za su dinga nuna haka. To idan ku zuciya ta cika da san Allah da san annabi, to sai a bin Allah da bin annabi yana bayyana a jikin gabbai. Haka ita ma soyayya in ta yi ƙarfi, yadda wato bin Allah yake bayyana a jikin gabbai, to ita soyayyar idan ta yi ƙarfi, kana soyayya, to daga nan sai soyayya ta ja ka zuwa ga makamin muraƙaba. Da'iman sai ka dinga jin ka ga ka ga annabi, da'iman sai ka dinga juru, ko bacci kake ba za ka ji ka rabu da shi ba. So ka kai mukamin muraƙaba a cikin soyayyar, ko kai ko cikin me kai ko tare kake da iyalanka, to ruhin gabaki ɗaya sai ka dinga jin ka tare da annabi. Ko a kasuwa kake, ana kasuwanci, ana hayani, ana menene, ruhin ka dinga jin sa tare da annabi. Sai zamo da ka keɓe kai kaɗai a cikin ɗaki, daga fito cikin hayaniya, suka dinga ganin duk ɗaya ne, zuciyar ba za ta raurawa ba. Kai da za ka je cikin ƙasar Nasara, Faransa, ka je ka zauna, ba za ka ji wannan muraƙaba ta tafi daga cikin zuciyarka ba, kana ji. To soyayya ce take jiyo haka, soyayya ta gaskiya. To daga nan ana tafiya, ana tafiya kuma har abin ya kai kuma ga mukamin mushahada, sai Allah kuma ya kwance ruhin, ya buɗe ruhun, yadda kaga Ibnu Arbisa'i ya faɗa ko, sai Allah ya buɗe idon zuciyar. Daga nan kuma shikenan sai idon zuciyar kuma ya dinga mushahada, wato lamarin sirrin annabi, idon zuciyar. Daga nan kuma ana ci gaba, ana ci gaba, nan ma ba a kai ƙarshe ba. Daga nan ai ta ci gaba, ai ta ci gaba. Yawa, to abin da ake so dai ka tsaya ka yi aiki, ka dumci soyayyar, ka dumci soyayyar, kuma ka abin da manzo Allah zo ka rungume shi. Yawa, abin da ake buƙatar ke kenan, kuma kana yi, kana yi, kuma Allah ya dafa ma kuma duk sai akai inda ake buƙatar akai. Na'am.
عليه صلاة الله
Alayhi salatu llahi summa salamu, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu, amma ba salatin ya tabbata da alu wa ashabu da kuma sahabbai wanda suke watanni ne wato a cikin dufai, ma'ana watanni ne wanda suke haskaka duk wani duhu.
وآل وأصحابه نجوم الأقمار.
Su alu da sahabban manzan Allah su suke yayi dukkanin wani iskali, da alun annabi da Ahlul Bait da kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk albarkacin su muka samu addini. Yawa, su waɗanda suka zauna da su tabi'ai su suka cafo mana lamarin manzan Allah, su kuma atba'u tabi'ina wannan suka turo daga cikin wannan har zuwa addini ya zo ya same mu, wannan daga wannan, haka salsalar ta biyu, wannan daga wannan. Yawa, shi yasa maganar da na faɗa jiya, duk abin da ya zama ko wani hadisi ne ya rikita ba a fahimce shi ba, gurin su malaman za a kowa, su da suka rawaito abin, sai a ji me suka ce, me suka ce akan kaza. Ba kai za ka yi hukunci da kanka ba, sai a duba a gani me suka ce, sai a tafi gurin su Imamu Suyuti a ji me suka ce, idan suka faɗa kuma sai a sallama, ko irin su Ibn Hajar, yawwa, ko irin su Alƙadi Iyad, wanda duk sanin ka da hadisi ba su kai wa'annan ba, ai ba kai su ba, su ne ƙololuwar sanin hadisi, su ne suka haɗu suka ce duk wanda ya kai suka a janabi na manzon Allah ko nasabarsa, kaga ya haɗa iyayensa kenan, ko na wani abu da bai dace ba, ko wani jurwayi, ko wani abu na rashin ladabi, suka ce hukuncinsa kawai a kashe shi. Su suka haɗu, kuma duk hadisan da aka rawaito sun fi ka sanin kowane hadisi, sun fi ka, su suka faɗa ka ce duk wanda ya suka ga iyayen manzon Allah hukuncinsa kamar wanda ya faɗa janabin manzon Allah ne ga abin da bai dace ba, in dai kai suka ga iyayensa ko nasabarsa ko wani lamarinsa. Su suka faɗa haka, su Alƙadi Iyad, su Imamu Suyuti da sauran malaman hadisi, su suka faɗa haka. Suka ce kuma duk al'ummar musulmi da salaf da halaf sun haɗa akan haka. Ka duba ka gani. Yawa, Ibn Taymiyya ma ya kawo wannan magana a cikin As-Sarimul Maslul, shi ma Alqadi ya kawo shi cikin Kitabu Shifa'i, su suka faɗa haka. Yawa, yasa duk abin da ya rikace gurin waɗannan malaman da su za a koma a ji me suka ce, irin su Alqadi Iyad da sauransu, gurin su za mu koma. Yawa, yanzu wannan hadisin da ake ta magana a kansa, inna biyu a baka ɗin nan, Imamu shi Suyudi ya warkar da mu a ciki. Ka je ku duk Imamu Suyuti ya bayanin komai, ya yi bayanin komai.
Ya tabbatar da cewa iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama min ahal jannati, suna da yan aljanna. To a aljanna ba ta ɗansu ba ce? Ta ɗansu ce fa. Yawa ya riga sallallahu alaihi wasallama, ma'ana duk inda ka gan mu muna tafiya, to mu muna tare da annabi. Lizalika la nakhsha, dan haka ne mu ba ma shayin wani abu saboda muna tare da annabi. La nakhsha hawanan, ba ma shayin hawanan wani rauni ko wani zaluncin wani mai zalunci ba ma shayinsa, ko kuma dai zalunci dai wala baɗa.
ولا ظلما ولا جورا
Ya ce ina yin muhaɗaba, ma'ana ina yin zance da manzon Allah bilmadai ta hanyar yabo, kullum cikin yabon sanaki.
وهو مؤنس.
Kuma shi ne fa mai ɗebe min kewata, ba abin da yake ɗauke min kewata sai lamarin annabi.
وحين سقى الماء فما ضر.
Ya ce a yayin da almahi, wanda yake almahi yana daga cikin zababbun sunayen manzon Allah, almahi. Kaga haka manzon Allah sunaye biyar ya ambata wa kansa a cikin hadisi sahihi, ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu, sai ce wa ana almahi allazi yamhullahu biyal kufar. Ya ce ni ne mahi wanda da ni ne Allah yake shafa dukkanin kafirci. Ya ce wa ana al'aqibu, ni ne al'aqibu. Ya ce wa hana hashirun, kuma ni ne hashar allazi yuhsharun nasu ala qadamayya, wanda a gabana ake tashin kowa. Wannan sunaye biyar sunaye ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu dama duk mu sa su, mu cike su gaggaba ɗayan biyar ɗin. Duk wannan sunayen Shehu Ibrahim yana da su dukkaninsu. Yawa ƙazan Maulamu Shehu Ibrahim ‘ya'yansa wajen 70 da wani abu, amma dukkaninsu Muhammadu ne. Kowa sunan annabi yake sa masa, kowa sunan annabi. Isa ku ta sa sunan annabi don gidajen ku sai su yi albarka. Shi gidan da ake yawan faɗan annabi, to gidan ma albarka yake yi. Kowa ka samu sunan annabi dan ai ta faɗa sunan, ai ta faɗa sunan a gidan. Yanzu makaranta a Bukhari cewa inda shugaba ya sauka wajen albarka tana sauka. To haka duk inda ake yawan faɗin sunansa nan ma albarka tana sauka a wajen. Kana faɗa kuma kana jin daɗin kana ta maimaita sunan annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, shine wahina safalmahi, a yayin da almahi mai shafa ɓace-ɓace ya tsarkaka gare ni,
فما ضر.
to wanda ya wani algus, to fa ma zarra, wannan ba zai cutar ba, ba zai cutar da ni ba. Tun da dai daga safa'i ne ya zama soyayya, ya zama ta tsarkaka tsakanina da shi, aka samu tacacciyar soyayya, ya zama ya tsarkaka gare ni, to fa ma zarra man gasha, wanda ya zama ya yi algus, to fa ma zarra ba zai cutar ba, ba zai cutar da ni ba.
نبي عليه قبل صلى.
Nabiyun, ya ce wani babban manzo ne shugaba sallallahu alaihi wasallama, kasaitaccen annabi ne. Yawwa, rasulun minallahi, wani babban manzo ne amma fa daga Allah. Wani wajen kuma ya ce min anfusikum, kuma ya zo daga cikin kawunanku, shi daga Allah yake, sannan kuma Allah ya koshi daga cikinku. Shi ne ya ce nabiyun babban annabi ne, ilahul baraya, wanda ubangijinta halitta, salla ya yi salati musalliman, yana mai gaisuwa alaihi a gare shi, ƙabalu tuntuni tun kafin halitta, tuni Ubangiji ya yi masalati, ya yi gaisuwa gare shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabi, Allah da mala'iku suna ta yin salati. Yawwa, Allah yana salati, mala'iku ma suna yin salati. To kaga tun kafin bai shi kuma wato aikin Allah ba irin aikin hadisi ba ne. Yawa, irin siffofin Allah, yanzu siffar Allah ta zance ba irin kai siffar ka hadisi ba ne, abin yana da farko yana da ƙarshe, shi a'a. Yawa, kai shi siffar Allah ba haka ba ne. Yawa, shi ma siffofin nasa kadimai ne. Na'am, to shi yasa tuni Ubangiji ya yi salati ga shugaba, yawa, ya yi gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وهو من حبه إنشاء.
Don haka shi wato insha'u, faruwar halitta, min hubbihi, daga soyayyarsa ne. Shi ne can wato da yake cewa fahalaktul halqa kuntu kanzan lam uraf fahalaktul halqa fa ahabbtu, si na halicci halitta, wato yana ishara da zuwa wannan asarin nan wanda ya cewa halitta ta faru Allah, da asarin da yake cewa Tuno min shi mana. Lan u'rab ba fa ahabbtu an urab fa halaktul halqa, haka ya zo a cikin asari, a cikin wani asari. Yawwa, to ka gani a cikin wani asari haka ya zo. Yawwa, to cewa duk da ka wannan soyayyan ne, to shi yake ishara da shi a nan wajen. Alayhi salatu lahi summa salam, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamu, sannan amincinsa.
سلامه. ويغني المقفى عن بشاشة من
Almuqaffa, wanda yake abin bibiya, wanda shi wato annabawa bayansa suka biyu, shi ya zo daga ƙarshe, shi ne almuqaffa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya wadatar da ni gabarin sakin fuskar wanda yake mai sakin fuska da wani laddafawarsa. Manzo Allah ya wadatar da ni gabarin wannan duk wani tausasawa da wani zai mun, da sakin fuska da wani zai mun, a'a, manzo Allah ya wadatar da ni gabarin ya zama ni na samu laddafawa, tausasawa da sakin fuska daga annabi. To Ibrahim ya iya faɗar annabi, mala ya iya yaban annabi. Za ka samu wanda wato madihin da ya iya faɗan annabi irin Shehu Ibrahim ba. Ya wato ai wanda ya fi ka sanin habara, ya fi ka sanin gwamnati, to abin da zai nema a gurinta sai ya fi naka. Yanzu ƙarshen ta kai misali yanda a ce za ka je gurin gwamna ko gurin shugaban ƙasa, ƙarshen ta ka ƙare ka ce ina neman wani ɗan fuloti, ko kuma ka ce ina so gwamna ko shugaban ƙasa ya ɗan bani kujera haji ko ta mutum 5. A yanzu da za ta duk ba haka za mu ce ba ko? To amma wanda ya san gwamnatin, ya san mecece gwamnati, ba zai roƙi wannan ba. Ya san yalwata, akabarin ne na haza zai nema, sai ya nema abin da shi zai zo yake ba da, dinga ba da filayen, kuma yana ba da kujerun hajjin na mutum miliyoyi ma, saboda ya san gwamnatin. To haka ne nan wajen shi ya fi ka fahimtar hadara, shi sa abin da yake nema gurin annabi ya fi ka sallallahu alaihi wasallama.
عليه صلاة الله.
Saboda manzo Allah yalwa ne da shi, wanda taskar Allah take hannunsa ga baki ɗaya. Yawa, taskar wanda dukkanin halitta suke buƙatuwa a alƙiyama ma a gare shi, balantana a duniya. Yadda ya zo cikin hadisin Muslimu, da a cikin kaga hadisi da cikin kitabu salatul musafirina, wanda shugaba ya addu'a yayi kuma yin addu'a na uku yake cewa wa ahartu salisata li yawmin yargabu ilayya al-khalqu hatta Ibrahim alaihi salam. Yace ta ukun na jinkirta ta sai a ranar da Annabi Ibrahim ma a ranar buƙata yake a wajena. A wannan ranar alkiyama fa, ranar da ba mai mulki sai Allah, amma Annabi Ibrahim yana nema gurin annabi, ya kuma ko wani sallallahu alaihi wasallam. To haka ne wai gudul muqaffa an basha ta tuman basha, Allah ka ba mu albarkarsa. Alayhi salatu llahi summa salamu, salatan Allah ya tabbata gare summa salamu, sannan amincinsa. Madaddarin matuƙar zamani in shadi shiɓa waƙa ta la ahmada, to ni fa ga annaba ne. In ka ga na shiɓa waƙa wal insha ko na farar da waƙa, to ina yin ta ne cikin annabi, ba wani nake wa ba. Sai dai su wahu bi alin Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hashasal haqu wa qawmun qafo min haji ula isarmadan fa amruhum musriqun wa hubbuhum musriqu fa maliku wa nu'man Ahmad kulluhum kaza shafi'i lawlahu azlam al ufqu kadhaka Abul Abbas Ahmad sayyidi kadhaka junayd salim al aylm al hurqu wa kam bainahum aw ba'duhum min muhammadin wa abdin bi nurin minhum yahtadal khalqu. Sai dai ko yaban Ahlul Baiti, ko yaban sahabbai, ko yaban malamai irin su Imamu Maliku da Shafi'i da Imamu Ahmad da Ibn Hanbali, ko irin Ibn Shehu Tijani da irin su Imamu Junaidu, da kuma wanda suke mutanen kirki, masoya Allah, masoya annabi, wanda su ko yaban musulunci, wannan yaban su yaban annabi ne. Amma in ba haka ba, duk yaban wani abu wanda ba wannan ba, famainun famar husumal hadil muqaffa mazallatun, yaban wani abu ba annabi ba, ba abin da ya shafi manzan Allah ba, mazallatun kaskanci ne, wa mainun kuma ƙarya ne. Duk wanda ka faɗa ba annabi ba, ba abin da ya jingina da manzan Allah ba, duk yaban da aka yi masa ƙarya ne. Sai ce fa kullul madahi fihi mujamma'a, duk wata siffa ta yabo an tattare ta a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, mun gama ko? Alaihi ma al'al kirami wa sabihi, Salatin Allah ya tabbata gare shi ma al'ali tare da alu alkiram masu girma wa sahabihi da sahabbansa.
خديما عابدا عالما أكون خديما عابدا
A kuna ya ce in albarkacin salatin in akuna khadiman, in zamo khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu je mu jam abidan, in zamo kuma mai bauta, mai bautawa Allah, in zamo kuma malami a hasha, in zamo mai tsoron Ubangiji.
نعم. عالما أخشى.
To sai ka duba dukkanin wayannan abubuwan da aka ambata, wanne ne shi Ibrahim baya kansu? Sai ga Allah ya masa. Yawwa, kaga na farko dai ga akuna khadima, gashi ya zamo khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abidan, gashi kuma sarkin bauta, sarkin sallah, sarkin sallah. Aliman, gashi kuma malami, cikakken malamin duniya. A hasha, gashi kuma mai tsoron Allah. To yanzu ina wanda yake dangana da shi ya samu ya kauce wani abu na ibada? Ai kaga ai bai yi ba. Shi dai ga yadda ya ce, a kuna khadima, in zamo bara na manzan Allah, in zamo baran annabi, abidan kuma mai bautawa Allah. Duk wanda ya bibiti sirar Shehu za ga sarkin bauta ne. Yawwa, ka je ko la gani yana fitowa gidansa sai masallaci, ana fitowa sai tun Shehu yana fitowa sallah da ƙarfinsa da ƙarfinsa, har sai da ta kai ta kai saboda girma baya iya samun fitowa, sai an taimaka masa wajen fitowa. A haka yake fitowa yi sallah, tun yana fitowa da ƙarfinsa. Yawwa, kuma kaga a sanda zai koma zuwa ga Allah ma gashi ana cikin hali, yawwa, cikin halin rashin lafiya, amma a ranar duk salloli sai da aka yi su. Nan Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi sanda zai koma zuwa ga Allah, tunda muna tare a asibiti a wannan daren, kaga magariba haka muka kama shi da ni da aramma muka wa Shehu alola, haka muka yi sallah tare. Kuma a ranar sai da ya karanta wazifarsa, ya yi lazumin yamma, muka yi wazifa tare, yana kan gadon asibiti. Magariba ta ya gabatar da isha, ya gabatar da ita, isha ta yi, ita ma aka gabatar gata a lokacin da an sa wannan na'urorin na asibiti, wannan abin ƙarin ruwan da sauran magunguna an sa, amma a da sai da sallar isha ta sai da aka muka ɗaga shehi ya zauna tukunna ya gabatar da sallah a cikin halin wanda a cikin wannan halin ma wani ba zai iya samu ma ya gabatar da sallah ba saboda ciwo, amma sai da aka gabatar da sallah. To duk haka shugabannin nan za a gaske almajiran Shehu wajen tsayawa kan ibada, kan bauta. To ma mu tsaya haka, mu siffanta da irin wayannan ɗabi'u da Allah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina. Ƙara annabo sila, ƙara shau karama. Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka kiyaye mu, kai mana albarka, Allah kai mana albarka, kai mana sutura, ka jibinci lamarinmu, Allah ka jibinci lamarinmu. Mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, hadiya ga shehi.